Barkamu da warhaka daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namun hantsi za ku ji cewa lauyan madugun 'yan adawan Senegal Ousmane Sonko ya ce majalisar tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da buƙatarsa na tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a wata mai zuwa. Shugaban kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake yin kira da a kawo ƙarshen yaƙin Gaza cikin gaggawa yayin da ake samun rahotannin ci gaba da ruwan bama-bamai a yankin. A yankin arewa maso gabashin Najeriya kuwa, rundunar 'yan sandan ƙasar ne ta kama wani mutum a jihar Yobe bisa zargin kashe matarsa.
Bincikenmu ya nuna cewa yanka da aka yi mata a wuya ba makogwaro aka yanka ba, an daidaita jijiyoyi ne wanda suke kai jini zuwa kai, wanda bayan da za a yi ma mutum ya rayu in aka yanke shi a irin wannan waje.
To kafin mu kai ga waɗannan da kuma wasu rahotanni da muke ɗauke da su a shirin, ga labaran duniya. Lauyan madugun 'yan adawan Senegal Ousmane Sonko da ke ɗaure a gidan yari ya ce majalisar tsarin mulkin ƙasar ta yi watsi da buƙatarsa na tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasar da za a yi a wata mai zuwa. A ranar Juma'a ne dai kotun kolin ƙasar ta amince da hukuncin ɗaurin watanni 6 da aka yanke masa kan zargin ɓata suna. An cire Mr. Sonko daga rajistar zaɓe bayan da aka yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 2 a watan Yunin da ya gabata bisa laifin lalata matasa. Sai dai lauyoyinsa sun ce hakan ba zai hana su gabatar da takararsa ba. Mr. Sonko dai ya ce duk tuhume-tuhumen da ake masa ba komai ba ne illa siyasa. Shugaba Biden ya yi amfani da jawabin yaƙin neman zaɓensa na farko a shekarar nan wajen yin mummunar suka kan Donald Trump, yana mai gargaɗin cewa tsohon shugaban ƙasar na son yin amfani da tashin hankalin siyasa don cimma burinsa. Yake jawabi a jihar Pennsylvania, Mr. Biden ya zargi abokin hamayyar nasa na jam'iyyar Republican da yin barazana ga dimokuraɗiyyar Amurka.
Trump's mob wasn't a peaceful protest. It was a violent assault.
Ya ce gungun Trump ba masu zanga-zangar lumana ba ne, 'yan tawaye ne, ba masu kishin ƙasa ba. Ba sun je don tabbatar da tsarin mulki ba ne, sun je ne don su ci mutuncin tsarin mulkin. Har ila yau Amurka, kotun kolin ƙasar ta amince da sauraron karan da shi Donald Trump ya shigar a kan hukuncin da aka yanke a jihar Colorado na hana shi tsayawa takara a zaɓen fidda gwani na jam'iyyar Republican. A watan da ya gabata ne dai kotun kolin jihar na Colorado ta yanke wa Trump, ta ce bai cancanta ba bisa abubuwan da ya gudanar a lokacin kutsen da aka yi a ginin Capitol a watan Janairun shekara ta 2021. Sakatare harkokin wajen jihar Colorado Jena Griswold ta buƙaci kotun kolin da na tarayya da ta fitar da hukunci da wuri, tana mai cewa ya kamata mutane su san halin da ake ciki kafin lokacin zaɓe. Kotun kolin da za ta fara sauraron ƙarar ne a wata mai zuwa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙasar Bolivia Luis Arce ya ce jami'an tsaro sun kama hodar Iblis mafi yawa da aka taɓa samu a tarihin ƙasan. An gano kusan tan 9 na hodar ne da aka ɓoye a cikin wata babbar mota a kusa da birnin Oruro da ke yammacin ƙasar, wanda daga nan za a ƙetare da ita ƙasashen Turai, inda darajarta zai iya kaiwa dala miliyan 500.
Four people have been arrested, including a Colombian national described as
Wakilin BBC ya ce an kama mutane huɗu, ta ciki hadda wani ɗan ƙasar Colombia da aka bayyana a matsayin wani jigo a harkar fataucin miyagun ƙwayoyi a duniya. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, Bolivia dai ita ce ƙasa ta uku a duniya wajen sarrafa hodar Iblis bayan Colombia da Peru. An samu rahotanni cewa an yi ruwan bama-bamai a matsugunan Falasɗinawa a yankunan tsakiya da kuma kudancin Gaza a cikin dare. Hakan kuma na faruwa ne yayin da shugaban kula da ayyukan jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake yin kira da a kawo ƙarshen yaƙin Gaza cikin gaggawa. Martin Griffiths, wanda ya isar da sakonsa ta bakin mai magana da yawun majalisar Stephanie Tremblay, ya ce duniya na kallo yayin da mazauna yankin ke fuskantar hare-hare.
The humanitarian community has been left with the impossible
Ta ce an bar hukumomin jin ƙai da gagarumin aikin tallafawa mutane fiye da miliyan 2, duk kuwa da cewa ana kan kashe ma'aikatansu. Sama da mutane 22,000 ne dai aka kashe, sana kashi 85 cikin 100 na al'ummar yankin a raba su da mahallansu sakamakon yaƙin ramuwar gayya da Isra'ila ta kaddamar a kan ƙungiyar Hamas. Ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su.
An samu rahotannin cewa an yi ruwan bama-bamai a matsugunan Falasɗinawa a yankunan tsakiya da kuma kudancin Gaza a cikin dare. Hakan kuma na faruwa ne yayin da shugaban kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya sake yin kira da a kawo ƙarshen yaƙin Gaza cikin gaggawa. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Babban jami'in aikin jin kan na Majalisar Ɗinkin Duniya Martin Griffiths, wanda ya isar da sakonsa ta bakin mai magana da yawun majalisar Stephanie Tremblay, ya ce duniya na kallo yayin da mazauna yankin Gaza ke fuskantar hare-hare a kullum. Stephanie ta gabatar da jawabin ne a wani taron manema labarai a New York.
Martin Griffiths, the Under Secretary General for Humanitarian Affairs.
Ta ce, Martin Griffiths, mai taimakawa babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya akan harkokin jin kai, ya ce wata 3 tun bayan munanan hare-haren 7 ga watan Oktoba, Gaza ta kasance wajen mutuwa da rashin makoma. Ya ce an bar ma'aikatan jin kai da aikin da ba zai yiwu ba na taimakawa mutum sama da miliyan 2. Duk da haka kuma ana kashe ma'aikatan hukumar da kawar da su yayin da sadarwa ke ci gaba da katsewa. Ana lalata tituna, ana harbin tawagogi da kuma rashin samar da kayayyaki ga harkokin kasuwanci, abin da ke da matuƙar muhimmanci ga rayuwar jama'a.
Of people there are almost non-existent.
Jami'ar ta kuma jaddada kiran babban sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ga ƙasashe da hukumomin duniya da su tashi tsaye domin samar da maslaha ta siyasa da za ta tabbatar da zaman Falasɗinawa da Yahudawa kowa a ƙasarsa cikin lumana.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. Yanzu kuma sai Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta kama wani mutum a jihar Yobe bisa zargin kashe matarsa. Bayanai dai sun ce 'yan unguwa ne suka kira 'yan sanda bayan sun je hayaniya a gidan, amma matar ta rasu kafin 'yan sandan su ƙaraso. Ga duk ƙarin bayanin da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Yobe, DSP Dungus Abdulkarim, ya yi wa Nabeela Mukhtar Uba.
Akwai alamomi wanda ya sa ake shi zargin mijin, amma yanzu haka mun fara bincike. Kamar da misalin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na safiya, inda muka samu rahoto daga mutanen anguwa akan cewa sun ji ƙara na kamar ihun wani yana neman a cece shi, inda su polisa mu suka isa ma wannan waje da suka haɗu da shi wannan bawan Allah akan ya fito ya je asibiti yana neman mota a za a ɗau matarsa tana cikin wani yanayi. Da 'yan sanda suka shiga gida sai suka samu mata a cikin jini, babu ma a wannan lokaci ta riga ta rasu saboda kusan gaba ki ɗaya jinin jikinta ta yoye shi. A kuma bincikenmu ya nuna cewa yanka da aka yi mata a wuya ba makogwaro aka yanka ba, an daidaita jijiyoyi ne wanda suke kai jini zuwa kai, wanda bayan da za a yi ma mutum ya rayu in aka yanke shi a irin wannan waje.
Kun gano ko da menene aka yanke ta?
Eh, ba mun gano ba, mun yi iya gwargwadon binciken mu, kwararru sun je sun duba, an zazzage gidan gaba ɗaya ma ko da za mu samu wayansu ko wuka ko adda ko ma menene aka yi amfani da shi ba mu samu ba.
Kamar wane bayani shi mai gidan nata ya yi?
Yanzu muna kan Bayanin da mai gida ya yi shine cewa shi yana kwance da ita akan gado, sai ya ji ta yi ƙara. To shine da ya tashi sai ganta cikin jini, sai ga wani mutum yana tsaye a kan shi, sai ya rungumi mutumin suka fara kokuwa. Daga baya sai kuma akwai mutane guda biyu a waje wanda suka tallafa wa shi wancan mutumin da shi wannan ke cewa shi ne ya sari matar tasa, sai suka arce. Ga yanzu dai bincike da muke yi a dukkan gidan mun duba shi kuma ba mu ga alamomin inda waɗansu suka tsira cikin gidan ba, but muna kan yin bincike.
A ina wannan lamari ya faru?
Na wani anguwa da ake kiransa New Brabra, wato a hanyar Maiduguri Road Bypass, in ka bar hanyar Gujba kenan.
Yaushe kenan?
4 ga watan Januwari 2024, da alaman ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4 na safiya.
To zuwa yanzu binciken da kuka gudanar, me kuka gano?
Har yanzu muna kan tattara bayanai, babu alaman cewa akwai mutane da suka shiga wannan gida, kuma muna kan bincike a kansa shi karan kansa mai yiwuwa shi ma ya aikata wannan laifi.
To,
Duba da waɗansu rekod ɗinsa da muka fara samu.
kamar kenan shi yanzu mutumin yana hannunku.
Yes, muna kan bincike a kansa.
To akwai wasu bayanai ne da kuka samu daga kamar 'yan uwan ita marigayiyar?
Eh, to kin san tunda ba a gidan suke ba, kawai dai muna da yana da ƴarsa guda ɗaya wanda take tare da wannan mata, suna zaune a gida ɗaya. Bincike dai da muka yi yanzu, bayanan da yarinyar ta ba mu ya bambanta da waɗansu bayanan da shi ubanta ya bayar ba. Akwai bayanai da shi uban ya ba da na cewa matar ta yi ƙara kuma shi ma ya yi ihu wurin neman taimako.
Inda yarinyar ta ce ita bata ji wani ya yi ƙara ko wani ya nemi taimako ba.
To DSP Dungus Abdulkarim kenan, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Yobe. To yanzu kuma sai har ila yau dai muna arewacin Najeriya, inda wasu ɗaruruwan 'yan bindiga kan babura suka auka wa wani ayarin fasinjoji a cikin motoci da ke hanyar garin Mai Dabino zuwa ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa a jihar Katsina. Wannan harin da ya auku ne a lokacin da fasinjojin, wanda galibinsu 'yan kasuwa ne, ke hanyar zuwa kasuwa, abinda kuma ya sanadiyar mutuwan akalla mutum shida da kuma jikkatan wasu da dama, ciki ma har da jami'an sojoji da ke musu rakiya. Ga rahoton da Zubairu Ahmad Kasarawa ya haɗa mana.
Maharan da suka karkasu kashi daban-daban sun yi wa fasinjojin kwanton ɓauna a ƙauyen na Mai Dabino da ke ƙaramar hukumar mulki ta Ɗan Musa lokacin da suke tafiya rukuni-rukuni tare da rakiyar jami'an soji. Harin ya rutsa da matafiyan da galibinsu 'yan kasuwa ne, abinda ya sanadiyar mutuwar wasu nan take. Wannan ɗaya ne daga cikin direbobin da harin ya rutsa da su, duk da ya tsira da ransa ba kuma tare da samun kowane irin rauni ba, amma ya ce ya ga tashin hankali.
Wallahi tallahi mun taho kimanin mota 25, manyan motoci, kowace tana tsangame da kaya da fasinja, kuma dama sojojin da ke raka mu, dama mota biyu ce wadda ke raka mu. Mu za mu shiga gaba, su za su tsaya baya mu, saboda ko lalacewar mota ko wasu abubuwa dai, mu duka mu mota 25 mun shiga gaba. Kawai sai barayin nan suka buɗe ma wa'annan motoci na gaba wuta, suna ta harbi fa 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 fa. To daga nan su kuma sojojinmu da ke baya sai suka buɗa da ne su kai ma wa'annan yan gaban ɗauki. To ashe kai kuma nan baya sama da mashin 20, kowane ɗauke da goyon biyu, su kuma ga su nan su kuma sun taso ma motocin baya ɗin wa'anda sojojin suka bari suka kai gaba da niyyar kawo ɗauki. Suka kan mai uwa da wabi, duk wanda suka samu kawai shine suke ta harbi, duk wanda suka samu shine ke an tare. Kullum kullum haka muke kwana nan ba mu bacci nan yanzu nan abadan kwana gida na alƙur'ani na kusa wata 3.
Shi ba wani fasinja da ya nemi a sake sunansa a bisa dalilai na tsaro wanda ke cikin tawagar da harin ya afkawa, ya ce suna cikin tafiya ba sai aune ba suka ji harbin bindigar ga kowane ɓangare.
A ne muka sake yin yamma, ya muka je, ya muka sake yin gabas, zama ya muka je, muka sa wuri guda. Sojojin suna ta bakin ƙoƙarin su dai har ya kai abubuwan da ya kasance dai an taɓa wasu masu rasa rayukansu kashi kashi, don har bisa itatuwa ma akwai wasu muke zama.
Bayan aukuwar wannan harin na tuntuɓi kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Babangida Ma'azu, wanda ya tabbatar min da aukuwar lamarin. Ya kuma ce jami'an soji sun ci galabar maharan inda suka kashe da dama daga cikinsu.
To wannan karan Allah ya kaddara an samu akasi, su barayin sun zo sun yi koton ɓauna, suka zo suka halbi mutane 'yan kasuwa da sojoji da kuma 'yan community watch ko ɗin waɗanda su ma suna ba da gudunmawa wajen kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Katsina. Suka kashe mamanmu mutum shida, huɗu daga garin Maidadino, biyu kuma daga ƙauyuka. Cikin mutum shida ɗin akwai ɗan community watch ko guda ɗaya. Kuma suka halbi sojojinmu guda biyu da kuma sauran mutane waɗansu na asibiti. Amma mu ma ɓangaren su jami'an tsaron sun kashe masu mutum 16. So mutanen nan kullum cikin haushi suke, cikin jin zafin don me yasa za a fito a riƙa kala rayuwar al'umma. Kaga ai ba za su iya je gari ba, in suka je gari ana fitattakar su.
A wani mataki za ku ɗauka don ganin cewa kun tabbatar da hanyoyi ma kamar yadda kuka yi a garuruwa su ma an samar da cikakken tsaro gare su?
Ai wannan insha Allah matakin mun bi muna kan shi, saboda al'ummar gari suna ba da goyon ba, suna gaya wannan bayanan sirrin. So wannan bayanan sirrin da muke samu ga al'umma yana taimaka mana ƙwarai da gaske. Ɗaya daga cikin hanyoyin da muka samu shine mu riƙa samu wannan bayanan sirrin, saboda barayin daji 'yan ta'adda cikin al'umma suke, ba daga wani guri suka zo, wannan ƙasashen na aka haife su nan suka tashi nan suke rayuwa.
Jihar Katsina dai ta daɗe tana fama da matsalolin tsaro daga 'yan bindiga da ke kashe mutane da satar jama'a domin neman kuɗin fansa. Sai da lamarin ya sauƙi a baya bayan nan a bisa dalilan da mahukuntan jihar suka bayyana da ɗaukar matakai da suka haɗa da samun ƙarin jami'an soji da kuma ƙaddamar da wani kwamiti wanda ya kai ga samar da 'yan sa-kai da ke aikin sintiri domin samar da tsaro. Zubairu Ahmad Kasarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To yanzu ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura minti 16 kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da shirin hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su, za kuma ku iya tattaunawa kan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To yanzu kuma sai filinmu na lafiya zinariya.
Da muke muku sallama a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC. Shirin na yau zai duba irin matsalolin da ka iya samun uwa da jaririnta a sanadiyar doguwar naƙuda ko kuma wata tangarɗa a lokacin da mace ke kan gwiwa. Idan masu sauraro ba ku manta ba, a makon da ya gabata mun fara tattaunawa ne da Dr. Maryam Suleiman, wata likitar mata da ke aiki a asibitin Abdullahi Wase a jihar Kano a Najeriya. To a yanzu ma zan sakar mata ragamar filin ne. Kuma ta fara ne da amsa tambayar da na yi mata cewa ko akwai wasu alamomi da mace za ta iya gane cewa za ta samu naƙuda mai tangarɗa?
Gaskiya babu wasu alamomin da za a ce wai mace da kanta za ta gane cewar naƙudarta za ta zama mai matsala. Sai dai idan wataƙila an yi sa'a an gamu da mai kula da yawa, tun tana da juna biyun za ta gane cewa wannan juna biyun ba yanda na saba ba ne, musamman ga waɗanda dama sun haihuwa ta yi kamar nisa. So amma ba zai yiwu ta ce ita da kanta ta gano cewar akwai wannan matsalar ba. Sai dai idan misali kamar ta saba, mace ce da ta saba haihuwa a gida, to ta ga cewa wannan ya wuce ƙimar ko ya wuce yanda ta saba, so ya kamata ta gane cewa akwai matsala. Ko kuma misali ta ga jini kawai ya fara zuba bayan ta fara naƙuda, duk wannan alamu ne da za su iya nuna cewa akwai wata matsala ta cewa naƙudan nan za ta zo da tangarɗa. Amma abin da ya fi mahimmanci ko tasiri ga mace shine duk lalacewa asibiti ya zamanto ta samu kulawa ta wacce aƙalla ta san yaya aikin yake, ta wacce aƙalla za ta gane cewa akwai matsala, kuma matsalan nan ta fi ƙarfin inda kike, za mu tura ki wani guri. Early referral, ko da a asibiti take da ba su da kamar dama, ba su da kamar maybe capacity na su yi abin da ya kamata. So wannan yana ɗaya daga cikin mahimmancin haihuwa a asibitin. Tunda ita naƙuda ba za ka taɓa cewa an yi ta ƙalau ba, ko kuma bata zo da tangarɗa ba sai an gama ta. So abin da muke kira retrospective diagnosis, ba ka taɓa cewa wai ga ta nan za ta tafi. Za ka iya samun macen da ta zo babu wata matsala, ta yi awonta babu matsala, ta fara naƙuda ba matsala, kuma matsalar ta taso. Akwai kuma wacce za ka gani tun daga awo ka sa wa kanka wannan matar tana da matsala, ko matsala kaza za ta kasance, ko matsala kaza za ta kasance, kuma ta zo ta haihu babu wata matsala. So abu ne da zai iya tasowa bayan ma an fara. So ba abu ne da wai ita kanta macen shi za ta gano cewa akwai matsala ba. Ba a fiye samun hakan ba. Abu ne da wani zai gano wanda ya san kan aikin cewa akwai matsala.
Shin waɗanne matsaloli naƙuda mai tangarɗa ko doguwa ke janyowa ga mata?
Wato matsaloli da mata kan samu idan suka samu naƙuda mai tangarɗa ko kuma doguwar naƙuda suna da yawa. Akwai matsaloli ga ita uwa, akwai kuma matsaloli da shi kanshi yaron zai iya samu. Sannan akwai matsalolin da za su iya faruwa a take, akwai waɗanda kuma sai daga baya za su iya wakana. Matsalolin da ita kanta uwar za ta iya samu sun haɗa da wahala da za ta fuskanta yayin da take naƙuda. Kowace mace da ta taɓa yin naƙuda ta san yadda ciwon naƙuda yake, so mace za ta kasance a lokaci mai tsawo cikin wannan ciwon. Sannan kuma za ta iya samun kamar ruwan jikinta ma ya ƙafe, abin da ake kira severe dehydration, saboda yayin da mace take naƙuda mafi akasari ba wani abu ake barinta ta ci ba, ita kanta ba iya cin za ta yi ba. Sannan kuma duk sanda take cikin wannan ciwon kamar yana ɗauke wani daga cikin, yana ɗiba daga cikin shi kanshi kamar ruwan da yake jikinta. Wani lokacin zazzaɓi zai iya biyo bayan wannan. Sannan za ta iya samun kamar canji a yanayin sinadaran ma da ke jikinta, kamar electrolyte imbalance kenan, saboda yawan wannan naƙudan. Wani lokacin hatta numfashin da take yi za a ji kamar ya canja, yana fitar da kamar wani particular yanayi da za ka gane cewa wannan naƙudar ta zama mai tsawo, saboda kamar yawaitar abin da ake kira lactic acid a cikin jininta. So duk waɗannan abubuwa ne da za su iya faruwa. So kuma duk matar da ta kasance tana yawan ta jima tana naƙuda, shi ma wani lokacin zai kasance ana yawan duba ta. So wannan yawan saka hannun shi ma yana tattare da matsala, don duk sanda aka saka hannu kamar hanya ce da za a iya kai ƙwayoyin cuta waɗanda daga baya za su iya tasiri a kanta. Sannan idan ba a yi abin da ya kamata a yi a lokacin ba, idan kamar mace ce da haihuwa ta yi nisa, Akan samu mahaifar ma ta fashe saboda kamar misali pressure tana ta taruwa a ciki kuma babu hanyar da za ta fita. Yana ta ƙara yawa, kamar a ce misali pipe ne na ruwa da ya toshe, ana ta turo ruwan daga can, ana ta turo shi nan, kuma babu hanyar da zai bi. Abin da zai faru shine kawai zai taru yayi yawan da dole ya fashe. To ita kanta mahaifar hakan zai iya kasancewa da ita, a samu mahaifar ta fashe. Wani lokaci idan ba mai haihuwa ba ce mai yawa, musamman ga masu juna biyu na farko haka, sai naƙudar takan tsaya completely, irin kwata-kwata ta daina ma ciwon ya tafi, ta daina kawai ta tsaya a inda take. So duk waɗannan abubuwa ne da ita kanta uwa za ta iya fuskanta a waɗanda za su iya wakana a lokacin nema. A ga yaro kuma, dan duk sanda mace take cikin wannan ciwon, jinin da yake gudana ga yaron yana raguwa. So a wannan lokacin akwai kamar sassa masu mahimmanci sosai da ba lallai su samu jini ba. Wannan zai iya sawa yaron ya shiga kamar ya samu matsalar numfashi da raguwar zagayen jini a sassa masu mahimmanci. Wannan zai iya sawa yaron ya sami matsalar da muke kira fetal distress, kamar ya shiga wani yanayi na wahala. Wani lokacin takan kai in har ba a yi abin da ya dace ba ko ba ma a fuskanci hakan ba, yaron na ma iya mutuwa a ciki. Shine wanda zaki ga kamar an haifi yaro gashi dai kalau da shi, ba abin da ya same shi, jikin shi bai wani sake, babu wata matsala kwata-kwata, amma kuma babu rai. Wannan ya nuna cewa yayin da yake ciki aka samu matsala. So duk waɗannan. Sannan inda kamar abin da zai iya kasancewa ita uwar ta samu daga baya, wanda ba lalle lalle a take a lokacin ya nuna kanshi ba, shine yoyon fitsari. Wata bayan ta haihu ɗin, bayan an samu an raba ta da cikin, zai kasance mahaifar kanta ta samu ƙwayoyin cuta sun shiga saboda dalilai da yawa na ɗan zayyana, misali yawan saka hannu duba ta, misali zazzaɓin da za ta iya samu, misali idan yaron ya riga wataƙila an rasa shi, shi kanshi ya fara fitar da wasu sinadaran da za su iya sawa ta samu ƙwayoyin cuta sun shiga cikin mahaifar. So wannan zai iya sawa ta samu zazzaɓi da zubar ruwa mai yawa bayan ta haihu, abin da ake kira endometritis ko chorioamnionitis. So duk waɗannan abubuwan za su iya sawa gaba ya kasance ta samu wata matsalar da zai iya ma kamar toshe mata mahaifar ta yanda ba lalle ma ta iya haihuwa nan gaba ba. Akwai mutane mata da yawa da zaki ga a haihuwar fari suka samu matsala, kuma daga nan haihuwar ta tsaya saboda irin wannan wahalar da suka sha ta doguwar naƙuda. Sannan a wani lokacin akan samu bayan mata haihuwan jini ya tsinke, a kasa tsaida shi ko a sha wahala na tsaida shi ɗin saboda daɗewar da tayi tana naƙuda. To shi ma yana da la'akari da wannan, wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya fi komai kashe mata a musamman a ƙasashenmu na Afirka, wato postpartum hemorrhage. So zai iya biyo doguwar naƙuda. So duk waɗannan abubuwa ne da za su iya wakana, wasu a take ake gani, wasu kuma sai daga baya suke nuna kansu, kuma duk suna biyo doguwar naƙuda ne.
To ko ana warkewa daga waɗannan matsaloli?
Wani lokacin wasu abubuwan ba su yi tasiri ba kuma akan samu waraka. Kamar misali waɗanda suka samu yoyon fitsari ko kuma ma yoyon bahaya da ya biyo doguwar naƙuda, akan yi aiki a gyara. Kuma in dai har aka bi hukunce-hukuncen da aka tsara ko likita ya tsara ma mace, to in Allah ya yarda za a samu waraka. Wani abun kuma gaskiya ba a samun waraka, musamman waɗanda suka samu misali matsalar toshewar mahaifar ko toshewar hannuwan mahaifar bayan sun haihu. Ba lalle ne a iya buɗe ta ba. So za ki ga wata gaskiya ba lalle ne ma ta iya ci gaba da yin al'ada ba, balantana har a kai ga yiwuwar samun juna biyu, balantana ma a ce ta kuma haihuwa. Wata kuma saboda abin da aka yi, kamar misali abin da ya biyo doguwar naƙuda, yawanci sai an yi aiki sannan za a iya cire yaron. So shi ma kanshi wannan zai iya sawa ta samu matsaloli da waɗanda za a iya warkewa, wasu kuma za su iya kamar yin tasiri a duk kuma ma abin da ya rage mata na kamar sauran kamar shekarun haihuwarta. Kamar misali wata daga nan za ki ga ba za a ƙara ma barinta ta yi naƙuda ba, duk wata haihuwa da za ta yi aiki za a yi. In summary, za mu iya cewa akwai waɗanda za a warke, akwai waɗanda kuma za su kawo matsala ta dindindin, ba lallai a samu waraka ba, ko kuma ba lallai mace ta koma yadda take dama kafin ta samu wannan matsalar ba. So ya danganta da daɗewar da ta yi da kuma saurin gano matsalar da kuma saurin yin abin da ya dace a yi a kai.
Mace-macen mata masu juna biyu lamari ne da har yanzu ke ci gaba da zama babban ƙalubale ga hukumomi a sassa daban-daban na duniya. Sai dai kamar yadda za ku ji a wannan bayanan da abokiyar aiki na Aisha Sharif Baffa ta tattaro mana, ana samun ci gaba wajen raguwar matan da ke mutuwa.
A cikin rahoton Hukumar Lafiya ta Duniya da aka wallafa a watan Satumbar shekarar 2019 kan mutuwar mata masu ciki a duniya, an yi kiyasin cewa an samu raguwar mutuwar matan a tsawon shekaru 17. Rahoton ya kara da cewa a shekarar 2017 an samu mutuwar mata masu juna biyu 295,000, abin da ke nuna cewa an samu raguwar mutuwar da kashi 38 cikin 100 tun daga shekarar 2000. Wato kusa a kowace shekara tun daga shekarar ta 2000 ana samun raguwar mata masu ciki da ke mutuwa da ƙasa da kashi 3 cikin 100. Ko da yake rahoton ya yi nuni da cewa ragin da aka samu ya danganta ne daga wata nahiya zuwa wata, kuma daga wata ƙasa zuwa wata, inda rahoton ya bayyana cewa kudancin Asiya shine yankin da ya fi kowanne samun raguwar mutuwar mata masu cikin a waɗannan shekarun. Wato daga mutuwar mata 384 cikin kowace haihuwa 100,000 da aka samu a shekarar 2000 zuwa mutuwar mata masu juna biyu 157 cikin kowace haihuwa 100,000 a shekarar 2017. Hakan na nufin yankin ya samu ragin mace-macen mata masu ciki da kashi 59 cikin 100. Wasu yankunan huɗu kuma da hukumar ta ce sun samu raguwar mutuwar mata masu ciki zuwa rabi a tsawon shekara 17 ɗin su ne tsakiyar Asiya da gabashin Asiya da nahiyar Turai da kuma arewacin Afirka. An samu ragin kashi 54 cikin 100 a arewacin Afirka, sai nahiyar Turai da ke biye mata da kashi 53, sannan tsakiyar Asiya da ya samu ragin mace-macen mata masu cikin da kashi 52, sai kuma gabashin nahiyar ta Asiya wanda ya samu ragin kashi 50 cikin 100. Haka kuma a cewar hukumar, duk da yawaitar mace-macen mata masu juna biyu da ake samu a yankin kudu da hamadar Saharar Afirka, shi ma yankin ya samu raguwar mace-macen. Alƙaluman hukumar sun nuna cewa yankin ya samu ragin mutuwar da kashi 38 cikin 100 a tsawon shekaru 17. Sai dai wani abin da ya zo da mamaki a cewar hukumar lafiyar ta duniya shine yadda yankin arewacin Amurka shi kuma ya samu karuwar mace-macen mata masu juna biyu. Duk da cewa yankin yana daga cikin yankunan da ke da ƙarancin mutuwar masu ciki a shekarar ta 2000, sai gashi an samu karuwar mace-macen da kusan kashi 52 cikin 100 a shekara ta 2017. Lamarin da hukumar ta danganta da wasu dalilai da suka hada da ingancin alƙaluman da ake samu da sauyin da aka samu na tsawaita rayuwar mutane da kuma sauyi a bambance-bambancen da ake samu a tsakanin al'ummomin yankin. Hukumar lafiyar dai ta sanya wa'adin shekara ta 2030 ta kasance an cimma ragin mace-macen mata masu juna biyu zuwa ƙasa da 70 cikin kowace haihuwa 100,000.
A gaida Aisha, kuma da haka ne ni Habiba Adamu ke muku sallama daga nan sashen Hausa na BBC. Sai mun haɗu a mako mai zuwa cikin yardar Rabbi. Amma kafin sannan za ku iya sauraron shirin Lafiya Zinariya na yau da ma na baya a shafinmu na intanet wato bbchausa.com ko kuma ta YouTube. Mu kasance lafiya.
To da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. A gaida Muhammad Annur Muhammad da ya shirya shirin, sai kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.